Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya a ranar dai kowannensu ya kwana cikin farin ciki da nishaɗi. Ashik ya kirawo Afra a waya ya sanar mata an daidaita. Ita ma ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Kiran Sabrin ta yi a waya ta taya ta murna. Jalila kuwa bayan ta ƙarasa gida, ko wanka bata tsaya yi ba, abinci kawai ta ci shi da ya zama dole. Kana ta ƙule cikin ɗakinta ta ɗauko jakarta. Waɗancan layukan ta ciro ta baje su a ƙasa. Biyu MTN ne, biyu Airtel. Ɗayan kuma Etisalat. Murmushi ta yi ta ɗauki MTN ɗaya ta mayar da sauran. Ƙaramar wayar da ta siya jiya ta ɗauko ta ɓalle layin ta saka. Lambar shi ta kwafa a ƙaramar wayar ta kuma goge ta a babbar wayar. Wani zazzafan text ta rubuta ta aika masa, ga saƙon kamar haka. Amincin Allah ya tabbata ga natsatstse kuma kyakkyawan saurayi ma'abocin hikima da basira. Haƙiƙa kai ɗin wani jigo ne na rayuwata. Idan na rasa ka, komai na iya faruwa da ni. Tun lokacin da na ɗora idona a kanka na ji ka kwanta min a rai. Ina matuƙar son ka Asim, kai ne muradina. Daga masoyiyarka mai yawan ƙaunarka. Murmushi take sosai bayan ta tura, ta tabbatar yanzu dole zai nemi sanin ko wace ce. Ajiye wayar ta yi sannan ta fita don duba ummanta, don tunda ta dawo bata da sanin ina Umma take ba. Makirci kawai ta saka a gaba, ko sallar azahar bata yi ba. Da misalin ƙarfe 2:30 saƙon Jalila ya shigo wayarsa. Lokacin yana tsaye a gaban wardrobe ɗin tufafinsa ya buɗe yana tunanin wane kayan zai saka ya je gun masoyiyarsa. Ciro wayar ya yi daga aljihun gaban rigarsa ya duba, yana gama karanta saƙon ya ja wani malalacin tsaki, cike da jin haushin mai turo saƙon, duk da bai san ko wace ba. Duk da bai san wace ba. Mayar da wayar ya yi a aljihu ya taɓa baki ya ce, "Kanki ake ji, mai kama da aljanu kawai." Domin a zatonsa ko Sa'ida ce ta canja layi, tunda baya ɗaga kiranta kuma baya replying text ɗinta. Wani tsaki ya kuma ja ya ce, "Wannan yarinyar ta cika naci wallahi. Tunda bana son ki ba sai ki rabu da ni ba. Kin zo kin saka mom ta takura min da zancen ki. Aikin banza kawai, ni da nake da gimbiya Sabrin, tauraruwan mata, mace ɗaya tamkar da dubu, me zan yi da wata ƴa mace?" A haka yayi ta sababinsa shi kaɗai. Kawar da wannan tunanin yayi ya ci gaba da zaɓar kayan da zai saka yana murmushi cike da nishaɗi, ya zaƙu ya ɗora idonsa a kanta. Duk da cewa sai yamma za su je. Ita kuwa annamimiyar wuni ta yi tana jiran reply ɗinsa ko kiransa, amma har dare shiru ba labari. Saboda haka ta yanke shawarar gobe da safe za ta sake tura masa wani text ɗin idan bai yi reply ba. Sai wata zuciya ta ce mata ko dai sun shirya ne. Nan fa gabanta ya yanke ya faɗi, ta miƙe zumbur daga kwanciyar da take. Agogon ɗakin ta duba ta ga 11:30 ta yi. Akan dole ta koma ta kwanta tana Allah Allah gari ya waye ta je ta bugi cikinta ta je. Idan har sun shirya, ba ta da zaɓin da ya wuce ta shiga plan B. Duk da ba ta son aikata hakan saboda gudun abin da kan je ya dawo. A haka ta kwana tana saƙa da warwarar makircin da za ta ƙulla wa ƙawar tata nan gaba. Ko baccin kirki bata iya yi ba har safe. A ɓangaren Lukman ma kusan haka abin yake. Komai baya masa daɗi tun lokacin da ya bayyana wa Sabrin soyayyarsa yake cikin ƙuncin zuciya. Bai kuma ganin ta ba, haka bai kuma jin muryarta ba. Kalamanta sun masa zafi sosai. Wai shi take gaya ma ba za ta iya rayuwa ba wannan banzan gayen ba. Tabbas sai ya nuna mata cewa ba wanda ya isa ya shiga tsakaninsa da burinsa. Tunda yana son ta, dole sai ya same ta. Murmushi sosai yayi da ya tuno wani abu da shi kaɗai ya san ko meye. A haka aka ƙara wannan hutun suka koma makaranta. Kowannensu ya samu result mai kyau, suna cikin nishaɗi abinsu. Labarin soyayyarsu kuwa sai abin da ya ƙaru, yayin da bikin Afra da Ashik yake ƙara matsowa, domin yanzu bai fi saura one month ba. A yammacin wata ranar Asabar, Sabrin ce zaune a ɗakin Jalila suna cin ɗan wake da ita Jalilar ta masu. A nan Jalila ta ƙudiri niyyar bugun cikinta, domin tun ranar da ta tabbatar da sun shirya take shirin shiga plan B. Na haka ta kalli Sabrin ta ce, "Wai ke baki da abokanai ne a makaranta?" "Abokanai kamar ya?"
Ina dai da ƙawaye, kin san ni bana hulɗa da maza irin haka. Gabaki ɗaya course mate ɗina ba su fi maza biyar ba waɗanda nake magana da su. Ko su iya gaisuwa ce kawai, sai fa wani da yake na lura yana da ƙoƙari ga barkwanci, shi yasa muke ɗasawa sosai. Da yawan lokuta ma shi ke min ƙarin bayani akan wasu abubuwan da suka shafi karatu. Haka ne, amma fa ya kamata a ce kina da abokanai maza aƙalla guda 10. Kin san maza sun fi taimakawa mace akan ƙawaye mata. Cap, ni kam ba zan iya ba, ta faɗa. Ok, shikenan, anyway bani labarin Macha da abokantakar ku. Ta faɗa tana ɗan taɓa baki kaɗan. Mun haɗu da Macha ne a rana ta biyar cikin ranakun farko da na yi a makaranta. Yana da hankali, nutsuwa da mutunci kamar yadda kika ji, shi ke min ƙarin haske ga abin da ya shige min duhu. Kwashe komai na labarin abokantakarsu ta yi ta sanar da Jalila. Jalila kuwa murna ce fal ranta, ta samu hanya mafi sauƙi da za ta raba su cikin ruwan sanyi. Na haka ta ce, gaskiya labarin abotarku ya burge ni. Kin gani ma ina da abokanai maza za su kai 10, amma ba kamar Masha a cikinsu. Yanzu to kun daina haɗuwa da shi ne? Ta ƙarashe zancen da tambaya. A'a, tun lokacin da aka yi hutu dai ba mu kuma haɗuwa ba. Amma mun yi waya da shi ranar Monday, za mu haɗu da misalin ƙarfe 12 na rana. Ya ce min zai zo da abokanansa mu gaisa. Na san za mu jima sosai a tare gaskiya, don na yi missing ɗinsa, ga karatun da nake so mu yi. Ta faɗa cikin zumuɗi wai ita ga mai ƙawar amana. Gaskiya hakan na da kyau sosai Tawan, ta faɗa. Shiru Sabrin ta yi kamar mai nazarin wani abu. Can kuma ta miƙe kamar an tsikare ta tace, to Tawan, ni zan koma gida, na tuno akwai aikin da yake jira na ne. Daga haka ta bar gidan zuwa gidansu, zuciyarta wasai. Lukman kuwa a ranar yayi shirin sako Hajiyarsa cikin plan ɗin da yake. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya nufi falon ta, har ya zo daidai ƙofa sai aka kira shi a waya. Tsayawa ya ɗaga kiran da yake daga gun aiki ne, cikin sanyin murya ya ce, "Okay sir, ga nan zuwa yanzu." Cikin hanzari ya juya ya fice daga gidan da zummar idan ya dawo zai ƙarasa nufinsa. Shi kuwa Asim a can gidan su Mom ce ta sako shi gaba da maganar aure. Kwanan nan hakan ya sa natsuwarsa ta ragu. Gashi har zuwa lokacin bai da niyyar sanar da Sabrin ko waye shi, a ganin sa har yanzu lokaci bai yi ba. Kuma gaskiya shi bai shirya zuwa gidansu don neman aure ba. Akwai wani tsari da ya yi wa kansa da yake jira sai lokacin, gashi lokacin da saura har yanzu. Saboda haka idan Mom ta takura shi da maganar Sa'ida yake zullewa. Yanzu ma zaune yake akan center carpet kusa da ƙafar Mom, kansa a ƙasa yana sauraron jawabinta. Bayan ta kammala ne ya ɗauko yana duban ta ya ce, "Mom, ki fahimce ni, ba aure ne bana son yi ba. Lokaci ne kawai bai yi ba. Idan lokaci yayi da kaina zan kawo maki yarinyar da nake so har gidan nan. Ki ƙara min lokaci please." Kallonsa take fuskar ta ɗauke da yanayin mamaki tace, "Haba dai son, ka ji me kake faɗa kuwa? Wani lokaci ne wannan kake jira? Na kasa fahimta. Kana da sana'a, gida, mota, kuma kana da kuɗi. Kana da kuɗin da zaka iya riƙe iyalinka cikin jin daɗi. Shekarunka sun kai munzalin aure. A cikin abokanka akwai har masu 'ya'ya uku. To wane lokaci ne kuma kake jira? In dai budurwa ce baka da, ga Sa'ida nan ka aure ta. Tana matuƙar son ka." Sosa ƙeya yayi kamar wani mara gaskiya ya ce, "Mom, ki ƙara haƙuri, ina da wacce nake so na aura fa. Kawai lokaci ne bai ba, amma na yi miki alƙawari zan kawo maki ita ku gaisa idan lokaci ya yi." Fuskarta ta bayyanar da farin cikin jin cewa yana da wacce yake so, sai ta ji har ta ƙagu ta ga surukar tata, amma sai ta ɓoye murnarta ta haɗe fuska ta ce, "Asim, wai wannan wani irin lokaci ne kake magana a kai?" "Mom, Yaya Mubin nake jira ya dawo. A tare nake son mu yi aure. Na girma da wannan burin, ki bar ni na cika shi please." Jinjina kai kawai ta yi tana mamakin wannan wane irin so Asim ke yi wa ɗan uwansa Mubin. Mutumin da bai ma saka ranar dawowa Najeriya ba yake jira wai za su yi aure tare. Ashe ko akwai aiki, tana ji masa tsoron ya rasa masoyiyarsa garin jiran cika burinsa. Jalila kuwa bayan fitar Sabrin daga gidan, jakar ta ɗauka ta zari SIM ɗaya na MTN ta riƙe a hannunta tana nazarin ta ina za ta fara wannan aikin. Tana so ta aiwatar da shi ta yanda ba wanda zai zarge ta bare ya gano tana da hannu a ciki. Domin ta san duniya za ta zage ta, a ciki kuwa da iyayenta da ta san za su yi mummunar saɓa mata idan suka gano hakan. A ranta ta ce ka yi haƙuri A ranta ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, ban so na cutar da ke ba, sai dai zan iya yin komai akan cikar wannan burin nawa. Ina son Asim fiye da yadda kike son sa. Ya zan yi? Dole na nema wa kaina mafita," ta faɗa a ranta. Ranar Monday tun da sassafe Sabrin ta yi shirinta na zuwa jami'a. Bayan sun yi break, ta yi wa Umma sallama, a tare suka fice daga gidan. Ita da Nasrin kowa ya nufi hanyarsa. Da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Asim ya kira ta suka gaisa, lokacin shigowarsu kenan cikin jami'ar. Ko hall ɗin da za su yi lecture a ciki ba su ƙarasa ba ya kira ta domin ya ji muryarta, ko ya samu nutsuwar da zai fahimci karatu. Ba su ɗauki wani lokaci ba suna waya, kasancewa zai shiga lecture, ita ma za ta kuma shiga wata a lokacin. Jalila kuwa ta riga ta gama tsara komai da za ta aikata, lokaci kawai take jira. Don haka ta ƙagu lokaci yayi ta gabatar da shi. 12:15 ta kira Sabrin a waya. Zaune suke akan wasu kujerun siminti irin waɗanda ake samu galibi a makarantu. A gefenta Macha ne zaune shi da abokanansa guda uku. Sai hirar suke sha suna dariya. Ita kuwa tana riƙe da wasu hand out a hannunta, da alama dai a cikinsu za su yi karatun. Wayarta ce ta hau ruri, hannu ta miƙa ta ɗauko tare da duba screen ɗin wayar. Ƙawar Amana shine sunan da ta ga yana yawo kan fuskar wayar. Don haka ta ɗaga tana faɗa, "Assalamu alaikum." Wa alaikumus salam, Jalila ta karɓa tana faɗar, "Ya kike, ya karatun tawa? Ya karatun tawa?" Ta ce, "Ƙalau alhamdulillah, karatu kuma gashi muna fama." Cike da fara'a take zancen. Idan na canka daidai, yanzu haka kina tare da abokinki Macha ko?" Jalila ta faɗa. Da alamar mamaki a fuskarta ta ce, "La ai kuwa, amma ta yaya kika gano hakan bayan na tabbatar ba wanda ya yi magana a cikinsu bare na ce ko kin ji ne?" Dariya kaɗan ta yi sannan ta ce, "Haba tawan, kamar ban san ki ba. Ai ina jin yanayin muryarki na gano kina cikin fara'a da nishaɗi. Na san kuwa tare da Macha ne kawai zaki samu hakan, domin kin gaya min cewa kamar Lili yake ɓangaren ba da nishaɗi." Murmushi ta yi, haƙoranta suka bayyana, sa'an nan ta ce, "Haka ne kam. Ya ke baki je makarantar ba ne yau? Ko baki da lecture ne?" "Eh, yau ba zan je ba, zan katse wayar domin na baku damar da za ku yi farin ciki na ɗan lokaci kafin yanayi ya sauya maku." Tana gama faɗa ta kashe wayar ba tare da ta tsaya sauraron ta ba, saboda ta san za ta iya jefo mata tambaya. Bin wayar da kallo ta yi tana mamakin me ƙawar Amana take nufi da su yi farin ciki na ɗan lokaci kafin yanayi ya sauya masu. Ita fa ta kasa fahimtar wannan zancen. Macha ne ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Lafiya dai ƙawalli, me ya faru?" Murmushi ta ƙaƙalo ta yi sannan ta ce, "No, ba komai, mu fara karatun kawai." Ɗaya daga cikin abokansa ya ce, To mana sarkin karatu, ai ina ga dai ya kamata ki bari mu yi nishaɗi ko na ƙanƙanin lokaci ne kafin ku hau wannan karatun naku." Ita dai bata ce komai ba sai murmushi da ta yi, saboda ta rasa dalilin da ya sa hankalinta ya ƙi kwanciya tun bayan gama wayarsu da aminiyarta. Sai ma ji da ta yi gabanta na faɗuwa kaɗan kaɗan. Munafukar kuwa tana kashe wayar ta yi murmushin mugunta ta ce, "Yanzu lokaci na ya fara. Asim masoyina, ka ƙara haƙuri, saura kaɗan wasan ya zo ƙarshe, za ka zama nawa har abada." Saƙunan da ta rubuta mintuna 30 baya ta buɗo ta karanta, sai da ta ga komai ya tafi daidai yadda ta tsara sannan ta tura masa na farkon. Komawa ta yi ta baje kan katifarta ta yi ɗaiɗai. Bayan ta tabbatar saƙon ya je inda ta aika sa, kuma tana da tabbacin zai karanta, idan kuma ya karanta ba ko shakka ba zai yi ƙasa a gwiwa ba gurin nemo duk inda Sabrin take a faɗin makarantar don ya gane wa idonsa abin da take aikatawa bayan idonsa. 12:30 dot yana zaune a hall suna ɗaukan darasi ya ji vibration ɗin wayarsa alamar shigowar saƙo. Da har kamar zai share kuma sai ya ji ya kasa samun nutsuwa akan haka. Kawai sai ya janyo wayarsa ya buɗe saƙon ya fara karantawa. Subhanallah ya faɗa a ransa, nan da nan idanunsa suka firfito waje suka yi jajir. Tabbas da ya san abin da zai gani kenan da bai karanta saƙon ba. A fusace ya miƙe cike da ƙunar zuciya ya nufi ƙofar fita daga hall ɗin. Ashik da lecturer suna ta ƙwala masa kira amma ya yi burus kamar bai ji ba. Shi a yanzu ba ya da burin da ya wuce ya haɗa ido da waccan macuciyar mayaudariyar domin ya ji dalilin da ya sa za ta yaudare sa a bayan idonsa.
Bayan alƙawarin da ta ɗaukar masa na cewa ba za ta kuma kula wani ɗa namiji ba bayan shi. Tafiya yake a zuciya, ƙafafunsa na harɗewa, ko gabansa baya gani sosai tsabar ɓacin rai. Ya ma rasa inda zai dosa. A daidai lokacin ne kuma wani saƙon ya shigo wayarsa, ya kuma karantawa ko zai ga address ɗin inda zai same ta. Nan ma wani abin ya ci karo da shi wanda ya ƙara birkita sa. Cikin fushi ya janyo wayarsa ya aika wa Afra da saƙo kamar haka. "Na Allah Afra, ki binciko min a ina ƙawarki take yanzu haka. Ina so mu haɗu, abin na gaggawa ne, kuma kada ki sanar mata cewa ni na tambaye ki." Abin da yasa bai kira ba, ya san ba zai iya magana a yanzu ba. Idan ma yayi tana jin muryarsa za ta fahimci akwai matsala. Afra bata kawo komai a ranta ba bayan ta gama karanta saƙonsa, domin ita mutum ce da bata fiye son bincike ba. Abin da ta sani dai shine kowa da tsarin tasa rayuwar. Shi yasa ita bata damu da sai ta san komai ba. Ɗaga waya ta yi ta kira Sabrin ta tambaye ta inda take. Ba musu kuwa ta gaya mata, ita kuwa ta tura wa Asim. Cikin hanzari ya nufi wajen, tun bai fi saura taku 20 ba ya ƙarasa gun da suke ya hango su, sai dariya suke cike da nishaɗi. Yayin da Masha ke ba su labarin abin dariya sai ƙyaƙyatawa suke. A guje ya nufe su gadan-gadan, yana zuwa dab da su ya daka tsalle ya shaƙo wuyan na kusa da ita, domin duk ya fi jin haushinsa saboda ya zauna kusa da ita. Ita kuwa Sabrin tana cikin ƙyaƙyata dariya kamar daga sama ta hango shi ya nufo su. A guje kafin ta gama sanin abin da za ta yi, tuni ya dako tsalle ya dira a gaban Masha tare da cakumar wuyansa. Hankalinta ya tashi matuƙa ganin yadda ya shaƙe Masha sosai har idanunsa sun firfito ƙulu-ƙulu tamkar za su faɗo ƙasa. Abokanan Masha ne suka yo kansa ganin yana neman kashe masa aboki. Ƙoƙarin ƙwatar abokinsu daga hannunsa suke amma sun kasa. Sai mazgarsu yake da gwiwoyin hannunsa ta baya. Tuni ta zubar da hand out ɗin da ke hannunta tare da miƙewa tsaye ta ɗora hannayenta biyu a saman kai tana ihun neman agaji saboda ya ƙi saurarar ta. Sai faman kiran sunansa take tana faɗar, "Dan Allah Asim, ka yi dan Allah Asim, ka sake shi, ka sake shi, ba shi da laifi komai, ni zan ma bayani." Da ta ga yana ƙoƙarin yin kisa a dalilinta ne, gashi abokanansa sun kasa ƙwatarsa a hannun Asim, yasa ta fara ihu tana faɗa, "A taimaka mana, a kawo agaji, don Allah a taimaka mana." Da yake gun da suke ba hayaniya sosai, hakan yasa aka rasa masu kawo masa agaji, sai ɗaiɗaikun ɗalibai ta hanyar biyowa da su ta gun da kuma waɗanda ke zaune a gun ne suka yo kansu cikin hanzari. Da ƙyar aka ƙwace Masha daga hannunsa, sai haki yake kamar ransa zai fita. Zuwa lokacin ya hango kabarinsa saboda ya gama miƙa kai wa mutuwa, ya sha wuya sosai. Durƙushewa ya yi a gun yana mayar da numfashi. Asim kuwa sai haki yake yana wuce tamkar mayunwacin zaki. Idanunsa sun ƙara zama jawur tamkar an baɗa masa yaji a ciki. Waɗanda suka kawo agajin ne yake neman yin sulhu tsakanin masu faɗa amma sun rasa wa zai masu bayani. Sai abokanansa ne suka yi bayani iya abin da suka sani. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ku yi haƙuri, duk laifina ne, shi ya ɗauka cewa ko Masha saurayina ne, a halin ba haka ba ne. Shikenan dai, mun gode sosai, za ku iya tafiya, ni zan fahimtar da shi." Ɗaya daga cikin mutanen ne ya ce, "Ka dinga sassauta kishi a ranka. A yayyafa wa zuciya ruwan sanyi, idan ba haka ba wata rana za ka iya yin kisan idan ka biye zuciya, domin ita zuciya mugun nama ce kuma ba ta da ƙashi." Daga haka suka watse. Sabrin ba ta taɓa ganin tashin hankali irin na ranar ba a rayuwarta. Ta ma rasa wa za ta fara bawa haƙuri. Abokanan Masha ne suka tayar da shi tare da janye shi daga gun suka wuce. Ƙara matsowa duk da shi ta yi ta buɗi baki da ƙyar ta ce, "Don Allah Asim, ka yi haƙuri. Ba fa abin da kake zargi ba ne. Ka bani dama na fahimtar da kai." Ya daka mata wata uwar tsawa cikin murya mai kaushi da taɓa saninsa da ita ba. Kana ya ce, "Rufa min baki macuciya mayaudariya. Har kina da bakin da zaki min magana bayan abin da na gani yanzu? Da an yi magana sai ki ce ba a fahimce ki ba ne. Wace fahimta kuma kike so na yi bayan wannan? Kin ji kunya Sabrin. Kin ji kunya ki rasa wa zaki kula sai wancan hamagon." A fusace yayi zancen, yana kai ƙarshen zancen ya bar gun a zuciye. Bai koma class ba, ya nufi hanyar fita daga jami'a a ƙafa. A ranar wata Litinin, Lukman ne zaune a gaban mahaifiyarsa yana shirya mata zance akan soyayyarsu da Sabrin.
Duk da cewa tun lokacin bikin Zee da suka samu saɓani ba wanda ya sake neman wani a cikinsu. Dama Hajiya, akan zance na da Sabrin ne nace me zai hana ki gaya wa Alhaji, tunda mun riga da mun daidaita kanmu. Kinga kawai sai a kai kuɗin ajiya a saka rana gaba ɗaya. Na san Abban Kano ba zai ƙi ba tunda duk abu ɗaya muke a gunsa. Yana magana kansa na sunkuye a ƙasa alamar jin kunya. Wani ƙayataccen murmushi Hajiya ta yi, sa'an nan ta ce, "Alhamdulillah. Idan har abin da ka faɗa min gaskiya ne, tabbas da na fi kowa farin cikin wannan haɗin. Amma wani hanzari ba gudu ba. Ka tabbatar kun gama daidaitawa da ita Sabrin ɗin? Ba na so a zo a yi abin da zai ɓata zumunci." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.